Matsayar gwamnatin jihar Sokoto game da miƙa wuyan Bello Turji, inda gwamnatin ta fito ta jaddada matsayarta cewa ba za ta taɓa yin sulhu da ɗan bindiga Bello Turji ba har sai Bello Turji ɗin ya ajiye makamai, sannan ya sako dukan fursunoni. Menene wato alfanun wannan matsaya ta gwamnatin jihar Sokoto, sannan wace gaya take so ta kai? Kamar yadda na gani a jaridar Aminiya, wato Daily Trust sashen Hausa, suka wallafa cewa Turji, gwamnatin Sokoto ta ba da sharaɗin sulhu da 'yan ta'adda. Sharaɗin sulhu da 'yan ta'adda, taƙaice gwamnatin jihar Sokoto ta amince za ta yi sulhu da 'yan ta'adda, amma bisa sharaɗi. Gwamnatin jihar Sokoto ta ƙalubalanci jagoran 'yan bindiga Bello Turji wanda ke neman sulhu da cewa idan da gaske yake yi, to ya sako duk mutanen da ya garkuwa da su, ya daina kai hare-hare kafin ta zauna da shi. Wannan shine sharaɗi, ya dakatar da kai hare-hare sannan za a yi zaman sulhu. Mashawarci na musamman ga gwamnan Sokoto akan sha'anin tsaro, Kanal Ahmad Usman ne ya bayyana hakan bayan yaduwar wani bidiyo da Turji ya saki, wanda a ciki yake nema a yi tsakaninsa da gwamnati. Yake nema a yi tsakaninsa da gwamnati. Dan ta'addan wanda ya addabi yankunan jihar da makwabta ya saki bidiyon ne kwanaki kaɗan bayan jami'an tsaro sun kashe wasu gaggan kwamandojinsa da menene ma da Faransa sama da 100. Ala halin akwai ɗan ero na rubutu a jiki. Yake cewa, suke cewa kamar Ahmed a cikin wata sanarwa ya bayyana cewa babu yadda za a tabbatar da cewa neman sulhun Turji ba ta fatar baki ba ne sai idan ya dakatar da kai wa al'ummomi har-hare, ya saki duk mutanen da ya sace ba tare da ɓata lokaci ba. Idan har da gaske yana neman sulhu, to sai ya nuna a aikace ya dakatar da har-hare kan ƙauyuka tare da sakin duk mutanen da ke hannunsa ba tare da sharaɗi ba, in ji Kanal Ahmad, wanda ke jaddada muhimmancin tsaron rayuka da lafiya da kuma dukiyoyin al'umma ga gwamnatin jihar Sokoto. Don haka ba za a iya yin wata sahihiyar tattaunawar sulhu da za a yi a samu a yayin da al'ummomi suke cikin tsaro kuma suke cikin tsoro kuma 'yan ta'adda suke yin garkuwa da mutane. Matakin farko na samun zaman lafiya shine gina yarda ta hanyar ɗaukar ƙwararan matakai a aikace, in ji jami'in gwamnatin. Ya jaddada aniyar gwamnatin ga tabbatar da tsaro da zaman lafiya, amma ba za ta lamunci ta'addanci ba, ta'addancin sauran miyagun laifuka ba. Sa'annan ya yi kira ga al'ummomi da shugabannin addini da sarakunan gargajiya da ƙungiyoyin fararen hula su marawa shirye-shiryen zaman lafiya a baya. To yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan rahoto da muka karanto muku yanzu daga shafin Aminiya yana kunshe da hakikanin matsayar gwamnatin jihar Sokoto game da yin sulhu da bandits, musamman ɓangaren Bello Turji wanda ya zamanto kusan kace alaƙaƙai ga gwamnatin Najeriya, in ka so ka ce ga gwamnatocin Najeriya, kamar da gwamnatin da ta gabata, gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, ta yi fama da shi, to haka ita ma wannan gwamnatin take fama da Bello Turji ɗin. To yanzu gwamnatin jihar Sokoto ta faɗi matsayarta. Matsaya biyu ce. Na ɗaya, ko in ce sharaɗi biyu ne. Sharaɗi na farko, tilas ne Bello Turji ya ajiye makamai, wato makamai da yake amfani da su wajen kai hare-hare. Kamar yadda ake faɗi, 'yan ta'adda suna ɗauke da muggan makamai waɗanda suke ba wa jami'an tsaro tsoro. Ana jin tsoron cewa makaman da ke hannun 'yan ta'adda a halin da ake ciki yanzu sun fi yawa sama da makaman da ke hannun, wato sun fi makaman da ke hannun jami'an tsaro yawa, abin nan girma. Suna amfani da manya-manyan makaman da babu irin su a hannun jami'an tsaro. To ba shakka wannan ba ƙaramar barazana ba ce wacce idan gwamnati za ta sulhu da 'yan ta'adda dole tana buƙatar karɓe waɗannan makamai daga hannunsu. Wannan shine yasa gwamnatin jihar Sokoto ta nemi Turji ya fara ajiye makamai gabanin a zaman sulhu. Sharaɗi na biyu shine sako fursunoni. Hakikanin gaskiya waɗannan sharuɗa ne da ita gwamnatin ta saka, wanda a bayan sharaɗin akwai abin da mutane da yawa suke ƙi, shine a yi sulhu da 'yan bindiga. Amma daga ɓangaren wato ita gwamnati, a gaban wato yin sulhu ɗin akwai kuma waɗannan sharuɗa, gabanin yin sulhu akwai waɗannan sharuɗa. Wato abubuwa guda biyu ne. Abin da ke bayan sharuɗan gwamnatin jihar Sokoto shine sulhu. Abin da ke gabanin sulhu shine ajiye makamansu tare da sakin fursunoni. Mutane suna iya ƙin karɓar abin da ke bayan ajiye makamai tare da sakin fursunonin da 'yan ta'adda, shine yin sulhu. Mutane na ganin ko da a ce 'yan ta'adda sun ajiye makamai, to babu batun sulhu.
Ko da sun ce sun yi saranda, ko da sun sako fursunoni, shikenan ba batun sulhu, kawai sai dai a bi su a karkashe. Saboda su ma sun kakkashe mutane da yawa, sun kashe 'ya'yan mutane da dama. Dan me za a ce shikenan an yafe? Haka mutane da yawa suke kallo. Yayin da daga ɓangaren su ma 'yan bindiga akwai barazana. Abin da ke gabanin sulhun shine su ajiye makamai, sannan su saki fursunoni, ma'ana su saki, afuwan, wannan mutane da suka yi garkuwa da su. Abu ne mai kamar wahala ka ce wa ɗan bindiga wanda ya san ya maka laifi, sharaɗi na farko na ka zauna ka tattauna da shi shine ya ajiye makaminsa ya saranda. Abu ne mai kamar wahala. Daga irin wannan sharɗan ne 'yan bindiga da sauran waɗanda ake yaƙi da su suke ganin cewa wayo ake so a yi musu, a karɓe musu makamai a kashe su. Matuƙar sulhu za a yi da su da gaske, to ana buƙatar a tattauna da waɗannan 'yan bindigar ko da ba su ajiye makamai ba. Ba ina marawa 'yan ta'adda baya ba ne, ba kuma ina fatan ta'addancin su ci gaba ba, ba kuma ina fatan su tsira ba ne. A'a, abin da nake fata shine wanzar da zaman lafiya. Da wannan nake ba da shawara ga gwamnatin jihar Sokoto. In dai da gaske take, domin tun farko abin da muke ta maimaitawa, batun sulhu da ake faɗi abin ƙi ne matuƙar ba dan Allah za a yi ba, matuƙar yaudara za ta shigo. Ba ma goyon bayan kowane irin sulhu da gwamnati za ta yi da 'yan bindiga ba bisa turbar gaskiya ba. Idan gwamnati ta san yaudara za ta shirya, yaudarar da za ta bayi ga a zo a sake zub da jina ne, saboda idan aka ce wayannan 'yan bindiga su ajiye makamai su saki mutanen da suka yi garkuwa da su sannan za a zauna, bayan duk sun yi wannan sai aka bi waɗanda aka wakilta su yi zaman aka kakkama ko aka je aka kai musu farmaki aka ce tunda ba makami aka kashe, to fa gwamnati ta sani ta ƙara tsokalo wani sharrin. Saboda shi dama da'iman yaƙi babu abin da yake haifarwa sai wani yaƙin. Yaudara a cikin sulhu game da yaƙi babu abin da yake haifarwa sai wasu fasatattun mayaƙa maɗauka fansa. Wannan shine abin da tarihi ya nuna na yaƙuƙuwan duniya gaba ɗaya. Haka zalika yaƙi da ta'addanci, ka tambayi jami'an tsaro na soji da na 'yan sanda, za su gaya maka cewa hanyoyin daƙile ta'addanci, babu maslaha daga cikin hanyoyin daƙile ta'addanci yaudara da zamba ga 'yan bindiga ko 'yan ta'adda. Abin da ke zama maslaha ga tsaro shine ko dai gwamnati ce amfani da ƙarfi, ɗan ta'adda ya san cewa makwancinsa aka je aka yaƙe shi, in an kashe na kashewa an kashe, in yayi saranda ya miƙa hannu dama ya san kama shi akai. Amma idan aka ce an mu yaudare su, ku ajiye makami ba abin da za a yi muku, bayan sun ajiye aka kama su kuma aka kashe su, to wannan zai haifar da wasu fasatattun mayaƙa 'yan ɗaukar fansa, irin 'ya'yayensu da irin yaransu wanda suka gudu. Kowa yana da masaniyar cewa wannan mutum Bello Turji yaron ba irin yaran Baharin daji ne, ire-iren su ne. Duka waɗannan mutane mutane ne da suke ƙyanƙyasar ire-irensu. Yanzu a bayansu ko da sun zo an yi sulhun sun ajiye makaman, ba a san kuma adadin ire-irensu a wasu guraren ba. Domin mutane ne da ake zuwa jeji a ce suna da Bello Turji ana cewa da rundunar sama da mutum 1000. Akwai daba-daba ta 'yan fashi da ke iyakar Katsina, Sokoto, Kebbi, duka sun haɗe da juna suna musayar makamai a tsakaninsu. Suna taimakekeniya wajen kai hare-hare, in ta kwaɓe a tsakaninsu wani lokacin sai su kakkashe juna. Da wannan gwamnati ta fi mu sanin wannan. Dole ne gwamnati ta tabbatar da cewa wannan ƙudurin nata na cewa 'yan bindiga su fara ajiye makamai gabanin sulhu da su kuma su saki mutanen da suka yi garkuwa da su, abu ne da gwamnati tabbatar da gaske take, ba yaudara za ta yi ba. Daga ɓangaren 'yan bindiga, su sani cewa duk da irin wannan kira da gwamnati take yi, ko kuma wannan kira da su suke, da irin wannan motsin da gwamnati take na cewa akwai yiwuwar a sulhu, to fa su sani matuƙar akwai yaudara a ɓangaren su. Suka sake suka yaudari gwamnati, aka ce an yi sulhu kuma daga baya aka ga hare-hare sun ci gaba da wakana, ko su aka kama wani su cikin wata tawaga da makami, to fa sun tsokalowa kansu fitinar da ba za ta tsaya kansu ba sai ta shafi matansu da 'ya'yansu. Saboda kashe-kashen nan ba zai tsaya ba, kuma hare-haren ba za su tsaya iya sansanin da su 'yan ta'adda suke ba, zai iya shafar gidaddajinsu. Domin matuƙar an yi sulhu suka warware alkawari, to gwamnati idan ta tashi kama su za ta bibi duk inda ta san maɓoyarsu ce ta kamo su. Yanda za ta bibiya kuwa, za ta bi salon da su za su iya ɗauka a matsayin matakin tsaro ta magance wannan matsalo. Abin da nake nufi, duk mutumin da aka yi alkawari da shi na sulhu ya ajiye makami, ya yaudari gwamnati ya ce ya ajiye, bayan an yi sulhu ya ci gaba da yin ayyukansa, yana da masaniyar cewa gwamnati za ta fusata, gwamnati za ta bi bayansa da ƙarfinta. To a irin wannan yanayin zai ɗauki matakai ne na canja sansani ko maɓoya. A wannan mukamin da ake ciki, muna da masaniyar cewa 'yan ta'adda suna ɓoye-ɓoye ne a cikin dazuka tsakanin kwazazzaban duwatsu da duhuwar bishiyoyi da ke cikin dazukan Zamfara, Sokoto.
Da zarar an ce an yi wani alkawari a gwamnatance wanda ya faɗaɗa, kuma ƙarshe ta bayyana sun ci amana, sun saba alkawari, to abin da zai iya biyo baya daga ɓangaren su shine su nemi maɓoya a cikin iyalansu, su nemi mafaka a cikin wasu ƙauyuka, domin wannan dazukan za su ji tsoron abin da ka iya biyowa a wannan gurin, ko kuma su ce bari su canja maɓoya a dajin. To a irin wannan yanayin hare-haren suna iya shafar matansu da yaransu. Da wannan muke cewa kullum mu abin da muke kira shine a dakatar da zub da jini. Kullum abin da muke kira a samu zaman lafiya, a samu aminci. Muna tambaya, shin wannan kira da ake ta yi, shi ɗan ta'adda Bello Turji ya fito yayi, da kiran da ita gwamnatin Zamfara ta yi ga 'yan ta'adda cewa ga sharaɗinta, kowane ɓangare da gaske yake? Wannan shine abin da muke tambaya. Yin sulhu ba a bisa turba ta gaskiya ba, wannan yaudarar al'umma ne, siyasantar da jinanan talakawan Najeriya ne. Ba dan muna sa ran za a zauna lafiya in yi sulhu ba, ba za mu taɓa goyon bayan hakan ba. Da haka muna nasiha ga gwamnati ta tabbatar za ta yi sulhu na gaskiya, ba za ta yaudari 'yan bindiga ba. 'Yan bindiga su tabbatar za su ajiye makamai da gaske, ba za su yaudari gwamnati ba. Idan aka kai wannan matakai, kowa ya tabbatar da niyyarsa, aka kuma kiyaye dukkan sharuɗa da ka'idoji, muna mara baya, muna kira ga gwamnati da ta amince da buƙatar Bello Turji a wannan sulhu. Muna buƙatar haka. Ya riga ya gabata a shirin da muka gabatar muku, babu wani dalili wanda zai sa wani mutum da yake ɗaukar makami ake yaƙi da shi tsawon shekaru, aka yi ta fafata, kuma gwamnati ta gamsu cewa bata iya cin masa ta fuskar ƙarfin soji ba, sai da ta kai ga an yi sulhu. To babu magana kuma ya ajiye makami, ko gwamnati ta afka masa, ko wani cikin fararen hula ya je afka masa. Allah na cewa wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Wannan ita ce ka'idar. Ba a faɗa da wanda ya ajiye makami bayan ya tuba, sai dai a yi faɗa da shi in an cin masa kafin ya tuba. Illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. In sun tuba gabanin ku kama su, Allah mai gafara ne. Allah ya ambaci wannan bayan ya ce mai an yuqattalu aw yusallabu, ko a kashe su, ko a tsire su, ko ai kaza, ko ai kaza. Da haka duk inda muke son zaman lafiya, ba kai ubangijin da ya halicce mu ba. Duk inda muke kin ta'addanci da yan ta'adda, ba kai ubangijin da ya halicce mu ba. To amma da ke ubangijin da ya halicce mu ya fi mu sanin yanda za a zauna lafiya, sai ya ce a yaƙi yan ta'adda, amma in sun tuba, Allah ya ce fa'lamu anna Allah ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai. Babu hurumin cewa kuma a ci gaba da taɓa su. Da zarar an dawo taɓa su, ana nufin an warware alkawari. Sannan ko da a fararen hula ne wani ya kullace su ya je afka musu, to shikenan ya dawo da yaƙin. Saboda yana daga cikin dalilan da suka sa aka yi sulhu da 'yan bindiga a baya a Katsina da wasu sassa, sai aka ga abin ya dawo. Yana daga cikin dalili, an yi sulhu kuma an dawo an afka musu. Masu afkawar ɓangarori uku ake zargi. Ɓangare na farko, 'yan ɗaukar fansa. Da zarar wani wanda 'yan bindiga suka kashe masa 'yan uwa ya ga yanzu ba makamai, ko sun saki jiki sun buɗe kasuwanni suna yawo kamar da kowa yake, sun baro cikin dazuka sun dawo cikin mutane, sai fara tunanin ɗaukar fansa. Yana ɗaukar fansa kamar ya gayyato yaƙi da ƙauyukan waɗannan 'yan bindigar da tawagoginsu. Makamansu da suka ajiye makamai ne da galibi in ma sun ce sun ajiye, ba sa rabuwa da ɓoyayyun makamai a tare da su. To daga lokacin kuma hanyar da suke samun makamin tana nan, ba tafiya ta yi ba. Kawai dai sulhun ne yasa aka rufe ƙofar, za kuma a iya sake buɗe ta. Abin da nake nufi, ta ina ne suke samun makamai a daji? Wannan shine abin tambayar. Masu basin za su iya dawo basu idan aka ce haka ta faru. Da haka masu ɗaukar fansa su kiyaye wannan. Kana ɗaukar fansa kaga wani ɗan bindiga da ya taɓa kashe wani naka, kamar ka ce ‘yan bindiga su dawo ne a ci gaba da hare-hare. Kaga shikenan yanzu kai ma ka zama ɗan ta'adda daga wannan lokacin. Saboda me? An kashe ma mutum ɗaya, kana da masaniyar cewa wanda ya kisan nan ya kashe ma mutum ɗaya ko biyu. Dalilin wato ko wannan ɗaukar fansa naka zai dawo iya zuwa garin ku ya kashe mutum 100, kuma daga nan za ku iya fusata, abin ya zama faɗan ƙabilanci ko ta fitina ta ƙara faruwa. Maimakon ta'addanci ya tsaya, sai dai ya ci gaba. To duk jina nan da aka zuba, kai ma kana da hannu. Domin da'iman maslaha addini yake duba. Da haka 'yan ɗaukar fansa suna cikin waɗanda suke dawo da wannan yaƙi. Na biyu, janibin wasu maƙiya arewacin Najeriya, waɗanda suke so da ƙarfi da yaji sai sun haddasa rikicin ƙabilanci, suke so ta'addanci ya ɗore don su ci gaba da cin ganimar wannan yaƙi da ake yi, ko dai don su riƙa karɓar kuɗaɗen gwamnati da sunan samar da tsaro, ko kuma da nufin ƙwaƙwale ma'adanan zinare a yankunan da ake wannan ta'addanci. Waɗanda suke so wannan ta'addancin ya ɗore ba za su taɓa bari a zauna lafiya ba, sai an yi nazari gwamnati su ma ta yaƙe su. Saboda ire-iren su ana zargin sukan iya zuwa bayan an yi sulhu su je su tsokalo wa'ancan bandit ta hanyar kai musu hari ko kashe wani nasu, ko su shigar mutanen wani ƙauye ta yadda za a zaci su ne, su je su kai farmaki. Duka wannan yana iya dawo da wannan yaƙi. Daga ciki, janibi na su jami'an tsaro.
Idan daga ɓangaren jami'an tsaro ba a samu kiyaye alkawari yadda ya kamata ba, to fa aka ce an yi sulhu kuma suka ci gaba da shiga yankunan da waɗannan bandits suke suka yi abubuwa, ba shakka yaƙi ba zai tafi ba, sai dai yaƙi ya ci gaba da tafiya. Da haka har gobe muna kira ga gwamnatin tarayya, muna kira gwamnonin jihohi, gwamnan jihar Katsina, gwamnan jihar Sokoto, gwamnan jihar Zamfara, al'ummomin da ake kashewa duka naku ne. Duka jinanan da ake zubarwa al'umma ku ce. Ba kwa fata, na yi imani ba kwa fata a ci gaba da zubar da waɗannan jinane. So kuke zub da jinin ya tsaya. Hakan ce ta sa ma kuka ce ba ku yarda da sulhu ba. Dan jinanan al'umma ku ya tsaya ne kuke ganin ƙarfin soji zai iya kawar da su. To amma ku tuna shekarun da kuka ɗauka ana wannan yaƙin ba a yi nasara ba. Matuƙar a cikin sulhu akwai alkhairi, kamar da Allah ya ce wa sulhu khair, ku zo a shiga cikin wannan tsari. Ku haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kiran dukkan mayaƙan nan na jeji su ajiye makamansu su tuba. Gwamnati ta yi alƙawarin ba za ta taɓa su ba, amma kar su ƙara kaiwa wani hari a ƙauye ko a cikin gonarsa ko a kan hanya su kama wani su ce sun yi garkuwa da shi. In suka kama wani ya yi haka, da kansu ma su hukunta shi daga cikin mutanen jeji. Wannan shi ne zai kawo zaman lafiya in kuka jarraba, muna sa ran haka. Sai dai idan kun jarraba hakan kuka ga cin amana daga ɓangaren su, kamar da na faɗa a baya, to dole ne gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen ƙoƙarin murƙushe su da ƙarfi. Waɗannan su ne takaitattun shawarwarinmu ga gwamnatin jihar Sokoto da ma gwamnatin jihar Zamfara, wacce ita bata faɗi sharaɗi ba, tana kan bakanta na cewa babu sulhu da 'yan bindiga, da gwamnatin jihar Katsina da sauransu. Ba shakka akwai alkhairai. Ku duba abin da ya faru a jihar Neja bayan gwamnan jihar Neja ya yi sulhu da 'yan bindiga, an samu zaman lafiya sosai, in banda rikice-rikice da suka dawo da ƙarfi a 'yan kwanakin nan saboda fitintunu na masu ƙoƙarin haddasa fitina, musamman abin da ya shafi ta'addancin 'yan ta'addar Boko Haram da sauransu. Haka abin da ya shafi su bandit ɗin, abubuwa da yawa dai in ka bibi abin a matsayinka na ɗan ƙasa zaka ji ciwo, a matsayinka da ɗan arewa duka al'umma ka ce. In ka duba sojojin da ake kashewa 'yan arewa ne, fararen hular da ake zalunta 'yan arewa ne, su ma 'yan bindigar dai 'yan arewa ne. Me zai hana mu zauna mu yi wa kanmu faɗa? Duka yankin mu ne, al'ummar mu ce. Wani abin takaici ma, duka da masu ɗaukar makamin da wanda ake kashewa da jami'an tsaron, in ka tattaro su zaka samu 70% musulmai ne. Duka kowanne yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Me zai hana mu yi wa kanmu faɗa? Duka kabilu ne na Hausa Fulani, duka musulmai ne masu kalmar shahada. Gwamnati ta zo ta tattaro su a zauna mu yi wa kanmu faɗa, al'ummar mu ce gaba ɗaya, a samu aminci, a samu zaman lafiya. Mu rufa wa kanmu asiri, mu duba yadda kudancin Najeriya kullum mu nan an shagaltar da mu da yaƙi, su kuma suna can suna ci gaba da gina yankin su. Da haka mu yi tunani da kyau da kyau, mu daina ji a ranmu da'iman ci gaba da wannan yaƙin sai an ga bayan bandit da ƙarfi shine mafita. Mu daina jin wannan. Mu ji a ranmu cewa ta kowace fuska gayar da muke nema shine a zauna lafiya, sawa'un ta hanyar ƙarfin sojin ne ko ta hanyar sulhu ne. Da haka sai mu baza tunaninmu, mu auna abin. Idan mun ta bayyana cewa sulhun shi yafi, musamman su da kansu suna kira da a zo a sulhu, a jarraba sulhu, mu yi wa kanmu faɗa. Kuma aiki ya rage na malamanmu su tashi wajen ci gaba da wa'azi, saboda rashin tsoron Allah shine sababi mafi girma da ya janyo irin waɗannan ayyuka na ta'addanci suke ci gaba. Wajibi ne malaman addini su yawaita yin wa'azi akan haramcin zub da jini, haramcin ƙabilanci, haramcin garkuwa da mutane, haramcin kaza da kaza. Banda wa'azi a kafafen sadarwa na zamani, gidajen rediyo, gidajen talabijin, wajibi ne gwamnati ta ɗauki nauyi domin baza waɗannan manufofi. A ɗau nauyin malamai su yi ta wa'azi domin al'ummar mu ce ta gyaru, a daina wannan zub da jinin. Sannan kuma haƙƙi ne na su wato gwamnatoci, duk da an ce an samar, an yi sulhu, an samar da zaman lafiya, kada a ga cewa ana zaman lafiya kuma shikenan a shiru. A'a, a ɗauki nauyin malamai su riƙa bi lungu da saƙo suna wa'azi, suna shiga duk inda ire-iren wannan mutane na jeji suke, suna ba su ilimi, suna wayan musu da kai, suna nuna musu hatsarin ɗaukar zub da jini. Wani ma in ka je zaka samu addinin sa ma bai fahimta ba, ba arabu ba boko, kuma tun farko gwamnati ita ta bar su a haka, shi yasa suka zama haka su ma. Amma idan gwamnati ta ba su kulawa, abubuwan da ya kamata na more rayuwa waɗanda ake ba kowa, asibitoci, makarantu, aka samu musu, aka samu musu da malaman addini waɗanda aƙalla za su koya musu karatu da rubutu na boko da na addini, wannan zai rage irin waɗannan fitintunu. Wannan fa duka bayan an yi sulhu. Daga nan gurin sai gwamnati ta duba hanyoyi mafi dacewa wajen isan musu da kayayyakin more rayuwa wanda suka dace, irin wanda ake samarwa a birni. Amma barin su a irin wannan yanayin zai sa su koma dabbobin daji. Tsakaninsu da mutum baya ba shi da maraba da tsakanin daji da mutum, ya zaki da mutum. Yanda idan zaki ya ganka zai faɗa maka bai san ka ba, to haka su ba suke koma sun ganka za su faɗa ba su san ka ba, saboda baka mu'amalance su da irin mu'amalantar ɗan adam ba. Sai suka waye gari suna jin su ma darajar su irin ta kura da zaki da damusa ce, kai kuma abincin su ne.
Kaga kenan kuskuren tun asali ya samo asali ne daga shugabanci. Da haka muna kira ga shugabanni su gyara, su duba hanyoyin inganta rayuwar mutanen jeji, wannan zai taimaka wajen samar da zaman lafiya da tsaro. Haka zalika uwa uba gwamnati ta ji tsoron Allah, 'yan siyasa su daina sace kuɗaɗen talakawa. Asali daga sace tattalin arzikin ƙasa ne talauci yayi yawa, zalunci kuma yake ta ƙaruwa a cikin al'umma. Abu na ƙarshe, ina kira ga al'umma da mu yawaita addu'a kan Allah ba mu shugabanci na gari a ƙasarmu, saboda duk waɗannan fitintunu suna da tushe da rashin shugabanci da makircin maƙiya daga waje. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.